Ka nemi abin da zaka samu na duniya gwargwadon abin da zai taimaka maka ka bauta wa Allah. Wannan shine zaman lafiyarka. Amma wallahi matuƙar ka tashi hankalinka, ka firgita kanka, ka gigita kanka, wannan duniya ta ruɗe ka, to kai asara, ka lalace. Inda a ce duniya wata tsiya ce a wajen Allah, da annabawa sun zama manya-manyan masu kuɗi. Inda a ce duniya wata tsiya ce a wajen Allah, wallahi da kafiri ba zai sha daidai da makwarwa ɗaya ta ruwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sanda kwagiri a hannunsa, sahabbansa suna bin sa a baya. Suka zo wucewa ta wajen mushen wata akuya, ya zungure ta, ya ce, "Waye daga cikin ku zai sai wannan sulai 5?" Sahabbai suka ce, "Haba ya ma'aikin Allah, ya wannan ai mushe ce, ko da ma tana da rai akuya ce mara daraja cikin akuyoyi, kimar ta bata kai a siye ta sulai 5 ba." Sai manzo Allah ya ce, "To misali nake so in ba ku, wallahi duniya a wajen Allah darajar ta bata kai mushen wannan akuyar ba." Shi yasa ya ƙyale in iska suke abin da suka gada ba, ba wai gagararsa suka yi ba. Kamar kai ne ka zubar da abinci mai tsutsa, kare ya zo ya ci, tsutsa ta ci, agwagwa ta ci, komai ma ya ci. Amma kuma koma tana nan, za ta zo ko ba daɗe ko ba jima. Idan waɗanda suke cin amanar mutane, suke sai da jininsu, suke kashe su sun isa su su ce ba za su mutu ba, ai su ma wannan ayyukan ta'addancin sun san ba su ne farau ba, kafin su an yi. Yau ina iyayen gidansu? Mutuwa ta tsallake su? Wallahi mutuwa ba ta tsallake su ba. Dubi Fir'auna, wai shi mai ɗagawa ba kamar sa, har cikin ruwa ma ta bi shi bai haye ba, ta makure shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Inda a ce wani yana tsira saboda mulkin mulukiya da iya tuggu da makirci, da Fir'auna ya sha. Inda a ce wani yana tsira saboda iya tuggu da makirci na kuɗi, da Ƙaruna ya sha. Amma Allah ya ce, "Fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin." Ubangiji ya ce da muka tashi masa kakaf da gidan nasa da kuɗin nasa da komai, muka sa ƙasa ta tsage muka haɗiye shi a ciki. Yan jagaliyarsa ba su yi su hana shi mutuwa ba. Dukkanin abokan ƙulla-ƙullarsa da makircinsa da tuggunsa da shan jininsa ba su yi su kawo masa ɗauki ba. Kuma bai isa ba ya zo wajenmu ya iya tsinana wata tsiya. Duk tsiyar da kake iya tsinana a doron ƙasa ne, a iya inda kake da iko, inda Allah ya ara maka dama. Amma ka kuskura baka tuba wa Allah ba har mala'ikan mutuwa ya kawo maka ɗauki, ya kawo maka ziyara, to ka gama yawo, ka yi hasara, ka taɓe. Allah ka tsare mu daga mummunan makoma. Allah ka kare mu daga son zuciya. Allah ka tsare mu daga mummunan ƙarshe. Dole ne ƴan uwanmu musulmi talakawa a duk inda muke mu zama jarumai, mu zama sadaukai. Kada a jarumantar da mu ta hanyar ƙeƙashe zukatanmu ta hanyar ayyukan ta'addanci. A'a, mu zama jarumai ta hanyar jaddada imaninmu da Allah. Mu sani cewa wannan duniya ba abin da yake gudana a cikinta sai da ikon Allah. Da yawa zaka ga yau talakawa sun fara ƙeƙashewa. Zaka ga hanyoyin da ake ganin akwai barazana, mutane suna, "To ya za mu zauna a gida ne?" Ko shakka babu haka ya kamata. Amma ina ma dai ka zo ka koyi jarumtaka da sadaukantaka cikin ayoyin Alkur'ani da hadisai. Ka sani cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Babu wani abu da zai same ka sai Allah ya kaddara maka. To ka tafi da wannan, domin bambancin kaddarar musulmi da kaddarar wanda ba musulmi ba, kowa kaddara ce take samun sa, sai dai wancan yana da imani, da haka zai samu ladan kaddara. Wannan kuma bai da imani, da haka ko da kaddara ta kona shi, bai da kuma wani lada kuma a wajen Allah. Mu daina zira wa 'yan ta'adda ido suna yi mana abin da bai kamata ba. Kada mu zama 'yan ta'adda, domin jarumtaka ba shine ka cuci wani ba, amma jarumtaka shine kada ka yadda a cuce ka. Me kake jira? 'Yan ta'adda su yi fyaɗen da ƴarka a gaban idonka? Me kake jira ka rayu? Me rayuwar za ta yi maka? In Allah ya kaddara ranar za ka mutu, za su yi fyaɗen kuma su kashe ka. Amma ka zama jarumi sadauki, in ma ka mutu ta wannan hanyar, aljanna za ka je. Amma saboda lalacewa a ce har kai a ce kai fyaɗe da ƴarka, kuma ka dawo kana ba da labari, wani ya taki matarka a gabanka, me kake tsammani? Me kake jira? To lokacin da 'yan ta'adda suka gane mutane sun zama lalatattu, sun zama lusarai, ana iya keta alfarmarsu kowace iri, to sai kaga mutum yana tattauna da kai, kuɗi zaka bashi wai, amma yana ɗora maka ashar. Haba, haba, duk abin da za ka yi masa, in ranar kwananka ya ƙare sai ka tafi. Duk abin da zai maka, in kwananka bai ƙare ba, wallahi sai ka rayu. Bai isa ba ya kashe ka in ba Allah ne ya kashe ka ba. Mutum nawa ne ya mutu babu wani sanadi? Sanadin kawai shine ya kwanta ya tashi, ba a tashi da shi ba. Ashe kenan ita mutuwa ba ta da loga, ita mutuwa ba ta da ka'ida.
Mutum nawa ne aka yi haɗarin jirgi da shi ya rayu? Mutum nawa ne yake da cuta wacce ana ganin mutuwa zai yi tsawon rai? Wa kam min sahihin asha min mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Yoso nawa ne mutuwa ta ɗauki mai jinya ta bar majinyaci? A asibiti sai kaga kai kake jinyar wani, ka ɗaga shi ka kwantar, amma kai sai ka mutu, shi kuma yana nan. To da haka ya ƴan uwa, kada mu zama gwawaye, kada mu zama lusarai, kada son duniya da tsoron mutuwa wadda kuma babu makawa sai ta zo ya sa mu ƙyale alfarmanmu da mutuncinmu da ƙimarmu ta ta tafiya a banza a hannun banzaye, ko suwaye, ko a birni ko a ƙauye. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm. Kada ku ji tsoro dan waɗansu suna barazana suna iskanci. In takunu ta'lamun, dan kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna, su ma suna ji. Uwa ce ta haife ku da jini, uwa ce ta haife su. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna sa ran wani abu ma a wajen Allah da su ba sa sa rai. Duk mutumin da ya jefa kansa a ayyukan ta'addanci tsindim, wallahi shi da kansa in ka ce yi wa kanka da kanka hisabi, in zai faɗi gaskiya zai ce maka na tabbatar da wuta zan shiga. Duk mutumin da ya yarda da cewa wuta zai shiga kuma sai ya tsorata ka, bai kamata ka tsorace shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Duk bawan da baya so ya gamu da Allah, Allah ma baya son gamuwa da shi, baya lale maraba da shi, kuma gamuwar ta zama dole. Amma duk wanda yake jin cewa shi daɗi yake ji ma ya mutu ya gamu da ubangijinsa, yau ai daɗi ya ƙare. Yanzu dan Allah in kai ɗan siyasa ne aka ce gobe zaka gana da shugaban ƙasa, ya kake ji? To ya kamata mai imani ya rinka murna da farin ciki da annashuwa a ce akwai wata rana da zaka gamu da Allah, akwai wata rana da zaka yi arba da ubangijin sammai, ubangijin ƙasai, ubangijin Musa da Haruna. Sayyidina Bilalu yana cutar ajali zai mutu, ƴan uwansa suna kuka a gefe, amma farin ciki yana gadan nalqal ahibba Muhammadin wa sahaba. Ku ta kukanku, mu murna muke, gobe za mu ga masoya, gobe yanzu ina tare da Muhammadu da sauran abokaina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Ubangiji, ka azurta mu da ƙaunarka, ka azurta mu da ƙaunar waɗanda suke ƙaunarka, ka azurta mu da ƙaunar bayinka na gargari. Ya Ubangiji, muna tsoronka, muna roƙonka tsoronka, muna neman tsarinka daga tsoron duk wanda baya tsoronka. Ya Ubangiji, muna roƙonka samun nutsuwa da al'amarinka. Ya Ubangiji, muna roƙonka tsari daga nutsuwa da al'amarin duk wanda baya ƙaunarka. Allah, ka ba wa zukatanmu tsoronka, ka tsarkake su. Allah, kai ne fiyayyen mai tsarkakewa. Ya Ubangiji, kai ne majibincin al'amari, kai ne ubangida na gari. Allah madaukakin sarki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmi a duk inda suke, ka kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu azabar wuta. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai ne mai shiryar da bayi. Yayan uwa, kafin in sauka daga kan wannan mumbari mai albarka, Ubangiji yayi mana alƙawari, alƙawarinsa gaskiya ne. Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi sai ya ɗauki ƙasa ya danka ta a hannunsu, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya ɗauka ya danka wa waɗanda suka gabace su. Ku karanta tarihin annabi da sahabbai, irin yadda suka fara, irin yadda ake musu wulaƙanci da cin kaca, amma a ƙarshe sai da duniya ta dawo hannunsu. Ubangiji ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, na yi muku alƙawari sai na musanya muku da natsuwa bayan wannan firgici da tsoro da kuke ciki. Amma sharaɗi na ɗaya ne, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, ku bauta mun, kar ku haɗa ni da kowa. In dai za ku kiyaye wannan ka'ida, kada bindigar mai bindiga ta tsorata ku, aikin banza ce, ba dai kayan wuta ba ce. Ubangiji ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah shi yake sarrafa wuta, zai iya mai da wuta kafin kiftawar ido ta zama kankara ta rinka zuba. Kai dai ka sasanta da shi, ya ɗauke maka dukkan wata matsala da dukkan wata damuwa. Ubangiji ya ce wa man kafar ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Amma duk wanda ya kafirce to ya sai wulakancin duniya so mun taɓa ma kafin aje na lahira. Allah ka tsare mu. Kafin in sauka da kan wannan mumbari mai albarka, zan yi ta'aziyya ta dattijon arziki, uba musamman a tafiyar Ahlus Sunna, Dr. Aidi Ahmad, Chairman Board of Trustee na Usman bin Affan Tsohon mamallakin asibitin Asma'u Memorial wanda ya zama urology a yau. Shugaba na Supreme Council Committee for Shari'a na ƙasa baki ɗaya. Duk gwagwarmayar shari'a da kuka san an yi, shine shugaba, wanda dukkanin malaman Najeriya, gabas da yamma, kudu da arewa, Hausawa da Yarbawa da Inyamurai, duk suka yadda su zauna a ƙarƙashinsa. Aka yi wannan juyin juya hali wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a shekaran jiya, kuma jiya aka yi masa jana'iza. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya fi masa kurakuransa. Mutumin da aka yi wa shaida da tsai da sallah, dattijo mawadaci mai sukuni, mai shi a sahun gaba. To Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa, Allah ya sa sallarsa ta cece shi, Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci zuriyarsa, Allah maɗaukakin sarki ya sa da mu da shi haɗuwar mu ta zama a jannatul firdaus. Wa qumu ila salati.